Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kuma. To, barkamu da dawowa, Abdul Fatah.
To, wannan haka yake, masu kallon, barkan mu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A shirin mu na yau ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ke ba bako bana dukkanin shirye-shiryen mu na wannan gida daga sashen Turanci zuwa Hausa, inda a yau ya karɓi cewa karɓi bakoncin nasa. Honorable Habib Gajo, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To, muna godiya da a kowane lokaci muka neme ka kakan wato girmama wato gayyatar mu, kakan zo kuma kakan amsa gayyatar mu a koda yaushe. Muna godiya da wannan lokaci da kake ba mu. To, a bari mu fara da batun maganan Peter Obi da ya kara ɗaya jaridun ƙasar da kuma shafukan sada zumunta. Mu ɗauki maganan da yanzu da ake ta cece kuce dangane da batun maganan kama shi da aka yi a wato Birtaniya, inda kuma magoya bayansa suka je su a wannan wajen, waɗanda suke goyon bayansa suka shiga aka sasanta abun ko kuma menene. Amma da aka tuntuɓi su hukumomin tsaron ƙasar, sun ce wai an kama shi ne saboda ana zargin wani yana yin sojan gona ne da sunan shi Peter Obi. To, a honorable, idan ka kalli wannan matsala din wanda dama kuma can akwai kurar da ya tayar a ƙasar nan, menene ra'ayinka kai?
To, na farko dai, lokacin da Peter Obi yake takara, ya je birnin London, ya je Chatham House, ya faɗi manufofin shi na yin takara. So ina gani ko a manufofi a lokacin ne ya yi sojan gona ko kuma a wannan bayan zaɓe da ya faɗi ya koma ya zama sojan gona, shine ba mu gane ba. Kamar yadda nake faɗa kullum cewa waɗannan ƙasashen Turan nan ya kamata mu ɗauke siyasanmu da tattalin arzikinmu da ƙarfin dukiyarmu daga gare su.
Me yasa?
Yanzu ka duba duk 'yan takarar nan, duk sai da suka je Chatham House suka faɗi manufofinsu. Atiku Abubakar ne kawai bai je ba, amma a 2019 ya je, Buhari ya je, Jonathan ya je, da yawansu sun je, so ba sun je, sun je, har an kai matakin gwamnoni ma suna zuwa. Abdul Fatah, ina so in yi ma 'yan Najeriya tambaya. Wannan NIPSS Kuru da muke da ita, me amfaninta? Ai saboda mu je mu faɗi manufofinmu da yadda tattalin arzikinmu yake tafiya da yadda gwamnatinmu Yes.
Kuru ta Plateau.
Strategic studies na Kuru.
Na gane.
Sa'an nan muna da Democratic Institute, ka gane yayi. Sa'an nan muna da War College, wadda waɗansu 'yan ƙasashen duniya ma suna zuwa su faɗi dangantaka da alaƙa na abin da ake kira bilateral relationship a wannan wuraren. Ana kusa-kusa, ana bayani. Me yasa mu 'yan ƙasanmu ba za su rinka zuwa wurin suna faɗa ma 'yan Najeriya su ji, da 'yan ƙasashen waje su ma su je? Amma sai mu ɗauki ƙudurinmu gaba ɗaya sai mu je mu kai musu. In an zo an ci zaɓe ko an faɗi zaɓe, sai ya zama gaba ɗaya sai ya zama badakala. Yanzu duk waɗanda suka je Chatham House suka je suka yi wannan, me suka wani gudunmuwa suka kawo ma Najeriya? Ina ruwan Chatham House da tattalin arzikin Najeriya? Ina ruwan Chatham House da tsaron Najeriya? Ina ruwan Chatham House da wannan ɗin Najeriya? Kawai manufofi ne za ka je ka faɗa. Malamin hukumar zaɓe ma, Professor Mahmud, da ya je zai ya zambaɗa musu ƙarya a can, shi ma in ya je za su ce sojan gona ne.
Saboda abin da ya faɗa a can ba shine abin da
ba shi ne ba. So shi ma Peter Obi
Watakila irin wannan ne.
Irin wannan ne, ka gane ai.
Na'am.
Kuma ka san su Turawa, lamarin su sai su da zaran baƙin mutum ya yi basaja, to dole akwai wannan. Kuma akwai irin maganganu da Su 'yan Labour Party da Peter Obi suke ta faɗa na addinanci da ƙabilanci da yarfafa shugabanni da nuna da ƙanƙantar da ƙasa da yi ma da maganganu na cin amanan ƙasa. Su kasa shi Bature idan kana wannan bai zai yadda da kai ba, kuma bai zai yadda ya baka mafaka ba tare da ƙasarka da yake da dangantaka da ita ba. So dole sai ya ɗan taɓa ka. So wataƙila na ganin da suka taɓa shi, hukumomin Najeriya sun ɗan sa baki.
Na'am, to ba ga wannan, mu duba hare-hare, dawowan hare-haren 'yan bindiga, inda a yanzu haka magana da muke yi an kashe mutane 9 a jihar Kaduna, an kuma sace mutum 20. Baya ga ha yanzu ga ɗaliban nan da aka sace a jihar Zamfara, mutum 80, wanda har yanzu su ma suna hannun 'yan bindiga. Mun ji kuma ita wato ƙungiyar tarayyar Afirka, wato ECOWAS, sun yi kira da cewa lalle lalle a saki waɗannan wato 'yan Zamfara da aka kama satin da ya gabata. Ga abin da ya faru a jihar Benue, ga dawowan hare-hare ba kakkautawa. Me kake kallon al'amarin yake ta ci gaba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
To dama da jam'iyyar APC haka ta zo, kuma haka za ta ɗora, haka za ta ci gaba. In ba ka manta ba, 'yan Birnin Yawuri, 'yan makarantar Birnin Yawuri, har yanzu wasu suna can.
Lalle mutum sha
'Yan Kankara har yanzu wasu suna can. Ya suke ce mishi, 'yan Dapchi har yanzu suna can. Su Leah Sharibu suna can. Ka gane ai. Kuma idan ka duba ita kanta gwamnatin tarayya, kamar bata ba da matsaro da tattalin arziki da cin hanci da rashawa mahimmanci ba. Za ka ji mutane suna cewa, ko 'yan koren gwamnati suna cewa, lokacin da Buhari ya zo, wannan lokacin akwai rashin tsaro a North East, ana sa bama-bamai, amma yanzu babu. Ka kasa containing ɗin Yobe da Borno, ya gangaro ya shigo Plateau, ya shigo Benue, ya shiga Kaduna, ya shiga Zamfara, ya shiga Katsina, ya shiga, ya suke ce mishi, Birnin Kebbi. To me kai? Ba abin da kai. Yanzu misali, a fahimtar mu ko a fahimtar jami'in tsaro ko mai wanda ya fahimci tsaro ko wanda yake ma tsaro fasara, a Borno ko a Yobe, a cikin daji tsakanin sojoji da 'yan sanda, don 'yan Boko Haram sun sake musu bam, za su iya dabaru irin na yaƙi su kauce, watakila a samu rauni ko mutum uku ko mutum huɗu. Wannan ka zo ka kwashe 'yan mata da ba su ji ba, ba su gani ba, da ba su san ma meye Najeriya ba, laifin su kawai iyayensu sun kai su makaranta su yi karatu. Ka ɗauke mutum 130, ka ɗauke mutum 80 a wannan jihar, ka ɗauke mutum 50 a wannan jihar, ka ɗauke wannan, me kai? Tsaron ka bayar? Kuma idan ka yi la'akari da irin kuɗin da ake zubawa a tattalin arzikin nan, ba a zuba shi a ko'ina, ba a zubawa a ilimi, ba a zubawa a lafiya, ba a kula da komai, ba wutar lantarki, ba ruwa, ba hanya, ba komai. So idan ka duba sai ka ga wace irin ƙasa ce muke tafiya da ita, wace irin ƙasa ce Buhari zai bari, wace irin ƙasa ce Buhari zai handing over, wace irin ƙasa ce Tinubu zai taking over. Daga nan za ka gane cewa lalle lalle akwai gyara a Najeriya. Dole sai an zauna.
Amma dawowar hare-haren yanzu ka'in da nayin, ana maganan cewa saboda ana ganin takaddun naira sun wadata ne, wanda a baya ana ganin sanda aka riƙe su an samu sauƙin yin haka. Tunda dawowar hare-haren sai da bayan zaɓen nan ne abin ya zo ya dawo da ƙarfin shi. Shin kana ganin hakan ma yana da nasaba da wannan ɗin?
Fatima, bai da nasaba. Wato Shi wannan canjin naira da aka yi, duk manufofin da aka bayar a dalilin shi gaba ɗaya babu abin da aka cimma nasara a kan shi. Na farko, an ce za a daina sayan ƙuri'a, zai rage sayan ƙuri'a don ya hana sayan ƙuri'a. Fatima, dukkanmu mun sani nan.
An siya.
An sayi ƙuri'a zuru. Akwai wadda aka saya da cash, akwai wadda aka saya da transfer, akwai wadda aka saya da kayan abinci.
Lallai kam. Da zannuwa atamfofi.
Ƙuri'a an saya. Aka dawo aka ce zai rage cin hanci, zai hana cin hanci da rashawa. Gashi nan muna gani ma'aikatan gwamnati da jami'an wane ne, kullum biliyoyi yake sace, kullum biliyoyi ke tafiya. Har a cikin majalisa biliyoyi ke tafiya.
Amma honorable.
Sa'an nan kuma ita kanta Central Bank da Ministry of Finance da wannan NNPC, a ɗan satuttukan nan kuɗaɗen da suka ɓata da ake nema, in kin ji ke sai zuciya ke buga. A ce a kwana 3 an samu riban $1.2 billion, a ce Central Bank ta ce bata gani ba. Eh, kuma bai shiga asusun Najeriya ba.
Ko su ma ɓerayen ne suka.
Watakila network ne.
To, canjin naira kenan.
Na'am.
Ka gane ai. So Central Bank ta ce ita bata gani ba, bata sani ba.
Na'am.
Sa'an nan kuma kafin da bayan naira redesign din da aka da kotu ta dawo da wannan din, lissafin da aka yi da gain da riba da asara, sai asara ta rinjaye riba.
Dole.
Ƙwarai.
To, an yi asaran tiriliyan 21, an ci riba 11 point something trillion.
Asara aka yi.
Asara aka yi. Sa'annan yanzu idan kika duba duk ƙasashen duniya, kaf ƙasashen duniya yanzu kowanne ƙoƙari yake ya rinka, akwai abin da suke kira debt management. So wannan debt management ɗin, kowa yana ƙoƙari ya ga a bashin da ka ciyo, a ribar da ka samu, a bashin da ka ciyo, ribar da ka samu da abin da za ka biya bashin da shi. Ka gane, kaga kamar irin su Rwanda, su wannan duk sun fito, hatta Senegal ta ciyo bashi a 2013, 20, 2017, ta biya bashinta kuma ta yi ayyuka, ta sa infrastructure da wannan bashin da ta anso.
No. Da wannan bashin da ta ansa.
Yanzu neman wani bashin take wanda zai ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasansu, saboda ɗan riban da suka samu zuwa 2022 shine abin da suke so. In ka duba a Najeriya, bashinmu nawa?
Amma honorable, ayan jiyo cewar mai magana da yawun shi shugaban kasa Femi Adesina yana magana a wani shiri na wato Channels TV, yake bayyana cewar a kwanaki 240 ne kawai wanda aka samu matsala na rashin lafiyar shugaban kasa Muhammadu Buhari. Amma duk wanda zai faɗi gaskiya, an ji Femi Adesina ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari ya canza ƙasar nan fiye da yadda ya same ta. Amma kuma ga abin da kake faɗa kuma ya saba da abin da shi mai magana da yawun shugaban kasa.
Eh, wato ƙasar shi mai magana da yawun shugaban ƙasa, dama ba sa faɗan gaskiya.
Na'am.
Eh, ba mutane ne masu faɗan gaskiya ba.
Saboda?
Me yasa?
Saboda ana neman ɗan jarida da zai iya fuskantar idanun duniya ya gaya musu ƙarya ba tare da ya yi murmushi ba,
To.
To.
kuma ba tare da ka zarge shi ba.
Na'am.
Su ne su Femi Adesina da su Malam Garba Shehu da Lai Muhammad. Yanzu idan Lai Muhammad yana maka bayanin gwamnatin Buhari, ka gane, kai sai ka ce shi ne shugaban ƙasa.
Shi Lai Muhammad.
Shi Lai Muhammad.
Saboda yadda ya san gwamnatin. Na'am.
Zai gaya maka Abin da kai ka san ba haka ba ne.
To.
A nan cikin birnin tarayya Abuja, abin da Lai Muhammad yake faɗa, in ka zauna ka duba sai ka ce ina yake. Duk nasarorin da suke cewa ya samu. Buhari ya yi rashin lafiya, ya yi kwana 800 ne ko?
Kwana Kwana 240 ne gaba ɗaya da aka cire wanda aka yi ta samun matsalar rashin lafiyansa.
800? Na zuwa na kwance shi a asibiti, na tafiye-tafiyen shi yin maganin da hutun nashi, duk in kaɗa ya kwana 800 ne.
Eh, duka To.
A lissafe yake yi.
Eh, shi da abin da Femi da shi ne ya yi magana da
Eh, wanda ya kwanta a asibiti wannan zai iya, a shi yasa nake gaya maka mutane ne da za su akwai yadda suke manipulating story. Ka gane ai, za su yi manipulating din shi don ya daɗaɗa ma masu sauraro.
To amma ka san shi aikin jarida mutum ne yana faɗan abin da ya sani ne dangane da
To. Eh, yanzu misali kaga a America, mai magana da yawun shugaban ƙasa Trump.
Joe Biden. Okay, ta.
Ka gane ai, kaga da ya faɗi abin da ba daidai ba, shi da kanshi ya fito ya ba da haƙuri, saboda abin da ya faɗa ba shi ne abin da shugaban ƙasa ya yi a zahiri ba, kuma a kan wannan dalilin ya ajiye aikin. Ka gane yayi. Kuma a lokacin da ya zama mai magana da yawun shugaban ƙasan Amerika, a wannan lokacin chairman ne na Republican Democratic Convention. Su suka yi zaɓen da ya kawo Trump zaɓe, amma saboda suɓutar baki ya bar aikin shi na mai ba da shawara, mai magana da yawun wannan. So ya kamata su rinka yin adalci. Ni na ji daɗi yanzu da Buharin yake fitowa da kanshi yake magana, yake cewa ayyukan da yake tunanin ya yi ko nasarorin da yake tunanin ya samu, ya gane cewa ba haka ba ne, kuma an samu ya ake cewa bambancin alƙaluma.
Na'am.
Eh, to wannan kuma sai ya zaga don yanzu ne kasan na gaya muku, kullum ina gaya muku akwai ranar hisabi. To shi ranar hisabin shi ta zo.
Na to ba ga wannan labari, mu kalli cewar a wani kwamiti na majalisar wakilai ta gayyaci shi ministan shari'a Abubakar Malami tare da Boss Mustapha da kuma wato a ministar kuɗi Zainab Ahmed Shamsuna da wasu manya-manyan kusoshin gwamnati bisa zargin su da karkatar da wasu kuɗaɗe na gangare wato a mai da aka fitar da shi zuwa ƙasar China wanda ba da sanin wani, ma'ana an yi wuru-wuru a cikinsa.
Shine maganan da na gaya maka ai. A cikin kwana 3 aka yi wannan ɗin, sa'an nan kuma ita Central Bank ta ce ita bata ga kuɗin ba, kuma an biya, an sai da ɗanyen mai, amma Central Bank ta ce bata gani ba, don Central Bank ɗin ta fi kowa neman kuɗi yanzu.
Na'am.
Ka gane ai. Wannan shine na farko kenan. Na biyu, a wannan gwamnatin satin da ya wuce suka ciyo bashin dala miliyan 800, suka ce wai za su rage mana
Daga Bankin Duniya.
raɗaɗin subsidy idan an cire. Abdul Fatah, akwai raɗaɗin da ya wuce da muka ji a baya?
To.
Ah, to sai a gaya mana ai.
Lallai dai kam.
Tun 1990, 92, 93, 94 muke jin raɗaɗi. A layin sayan mai ma soja ma sai ma bulala da shi da mobile police ya kwala ma bindiga.
Na'am.
Mun kai lokacin kati ake bayarwa, sati-sati ake baka 20-20 lita. Akwai raɗaɗin da ya wuce wannan?
Gaskiya.
Har muka zo aka dinga ƙara kuɗin man nan, mu shiga layi mu saya mai tsada, mu sayi black market. Akwai gidan mai wadda gidan mai ne gashi nan da famfon shi da komai, amma farashin shi farashin black market ne. Akwai raɗin da ya wuce wannan? Yanzu haka idan ka kana fita ƙwaryar Abuja, wani gu lita ₦300, wani gu lita 315, wani Akwai raɗaɗin da ya wuce wannan? So ko ka ƙara kuɗin mai a Najeriya, ba zai rage wannan raɗaɗin ba. Saboda haka sun ciwo bashi ne don su yi biyan bukatarsu ko don su biya bukatarsu na yin bikin shigar da sabon shugaban ƙasa.
Baya ga wannan labari,
Ban san ko Fatima kina cikin event.
Mu kalli wannan labarin da yake cewa majalisar zartarwa ta tarayya ta a ranar Laraba ta amince da kashe naira miliyan 495 domin sayan na'urori don sanya su a filin wato jirgin kasa da a filin tashin filin jiragen kasa a faɗin kasan nan. Miliyan 195 a lokacin da kuma kasan take fama da cewar bata da kuɗi, sai ma tana iya runtumo bashi da dai makamantansu. Shin kana nufin cewar irin waɗannan basuka da ake karɓowa yana da alaka da waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa, kuma wato kyamarori ne ko za su dan haska irin ababe ɗin nan, kuma an ce an ware kusan naira miliyan 195?
Tsohon minista Amaechi, Rotimi Amaechi, mun jiyo shi a lokacin da aka yi fashin jirgin.
Na'am. Na'am.
Kuma ina gani shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin sababbin dokokin da ya sa ma hannu. Layin jirgin ƙasa yana ɗaya daga ciki. Ina gani ko an mai da shi recurrent list.
Na'am.
Ka gane ai? Na majalisa. So gwamnatin tarayya kamar ta zare hannunta ne. Duk dokokin da ya cancanci ko abin da ya cancanci jirgin ƙasa yana cikin exclusive list na National Assembly.
Na'am.
Legislative list ake kiran shi. So yana ƙarƙashin kulawarsu.
Yana ƙarƙashin kulawarsu. Na'am.
In sun yi daidai su suka sani, su suke hawa da su da 'ya'yansu da jikokinsu. Su suke hawa jiragen ƙasan, su suke hawa jiragen sama. In sun yi daidai gare su, in sun ɓata gare su. Don mu dai wannan majalisa da wadda za ta zo ma, mu ba mu da wani, kawai sai dai mu ce Allah ya sa Eh, Allah ya taɓa zuciyansu, Allah ya taɓa zuciyan waɗanda za su zo su mana adalci.
A ci taliya lafiya.
Duk da yanzu mun ga majalisar majalisa ce kamar ta 1999.
Na'am. Tun da ka kawo batun maganar majalisar nan, a gurguje bari mu karasa da wannan labari kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Idan ka kalli majalisa ta 10, ta zo da turka-turka, ta zo da kuma abubuwan da suka dabaibaita, musamman yin wannan wato a yin batun tikitin shugaba musulmi da kuma mataimaki musulmi. Yanzu kuma da ake ta ganin cewar ana so a saka abin a faifai, tunin wasu sun bayyana ra'ayoyinsu a ɓangaren wato majalisar dattijai. Akwai shi Sanata Barau Jibrin Maliya da wasu Orji Uzor Kalu da kuma shi David Umahi da kuma Sanata Ali Ndume, duk ga nan suna nema. Haka idan ka dawo ɓangaren abin shafi majalisar wakilai, ga shi Muktari Betara wanda ya fito daga garin shi wannan mataimakin shugaban kasa ne, sannan kuma ga irin su Maki Abubakar, sannan kuma ga sunan da yawa. Ya kake hango ita wannan majalisa ta 10? Mu karkare da wannan labarin.
To, ita wannan majalisa ta 10 ta zo kamar 1999. Yawancin wadda suka zo sababbi ne. Tsofaffin da suke majalisar su kuma ba za su samu damar riƙe madafun ikon majalisar ba. Yanzu kaga Femi Gbajabiamila, speaker.
Na'am.
Kaga da ya san cewa shugaban ƙasa ya fito daga ɓangaren shi,
Wannan kujerar ta kuɓuta masa.
Ka san ta kuɓuta masa. To amma a rashin tunani na ɗan North East, wai yana tunanin ko ɗan North West yana tunanin cewa wai a ba su Senate President don sun kawo ƙuri'a da yawa. Wa suka fi kawo ƙuri'a da yawa?
Su Northwest.
Ta ina?
Sun fi kawo wa APC ƙuri'a mana. APC duk su ne kan gaba wajen wanda suka fi ba da ƙuri'a ma ita APC ta yi nasara.
To waye gaya maka cewa kujerun majalisa ana ba da su a ta
Batun maganin cin ƙuri'u.
Cin ƙuri'a ne. Ana zaɓe ne akan cancanta. Ka gane ai? Wadda ya fi dattaku da wadda ya fi wannan. Yanzu idan ka duba Senate, suna da vice president. A ƙasashen duniya vice president shine Senate president.
Na'am.
Sai ɗan North sai zo ya ce na nema, kana neman menene?
To
Ya kamata su bar 'yan South South da 'yan South East su nemo jajirtacce su saka shi.
To amma ba ka ganin cewar sassa ɗin da sa ba watakila suna ganin cewar ba su kai cancanta waɗannan da suka fito daga arewa maso yammaci ba, tunda idan ka ɗauki arewa maso yammacin ƙasar nan, akwai abubuwan da suka silale mata.
Su zaɓe shi. Su zaɓe shi.
Kaga mataimakin shugaban ƙasa ya fito daga arewa maso gabar ne, sannan kuma ga shi shugaban ƙasa ɗin shi ma ya fito daga can a kudancin ƙasar nan. Sannan kuma idan ka duba arewa maso tsaki, ita kuma ga ta nan da shugaban jam'iyya. Ba ganin cewar su an bar su a baya, ba su da akwai?
Abdul Fatah, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Kaga kujerar speaker ta fi kujerar Senate president amfani. Shi Senate president shi chairman ne kawai na National Assembly, amma powers
Yana na wajen wakilai.
Yana nan wurin wakilai. Hatta tsige shugaban ƙasa wakilai ne za su yi. Ka gane ai? Lokacin da Umaru Musa Yar'adua bai da lafiya, ai House of Reps suka kawo ƙudurin ma Senate, aka nemi wadda zai karanta ya gagara, sai David Mark ya kira Bala, former minister na FCT, gwamnan Bauchi yanzu.
Na yanzu.
Yana opposition, ko committee bai da shi a ANPP, aka ba shi ya karanta. So su masu aikin daban, su waɗannan kawai cika babban riga ne. Bai kamata ma a ce ma suna wannan ba. Sannan idan ka dawo shi majalisar
Wakilai.
wakilan, ka duba yadda suke zaɓen wakilansu. Suna da group ɗin da suke kira integrity group. Tun da aka yi Salisu Buhari aka samu matsala na takardun makarantar shi, suka kawo Gali na Abba. Gali na Abba ya yi ruwa da tsaki ya hana Obasanjo taka arewa muradin.
Sakat.
Obasanjo ya je haɗa baki da Kwankwaso, suka je suka kore shi a PDP a daren zaɓe, suka ce PDP ba ta da ɗan takara. Shi yasa har yau ba na kallon Kwankwaso da idon mutunci ko na misƙala zarrati, saboda mugun azzalumi ne. Kana ji ko? Aka ɗauko Ibrahim Masari. Masari ya zo ya riƙe majalisa da dattaku. Bayan ya gama aka kawo Ete.
Patricia.
Patricia Ete. Ita ma ta zo da gira-gira ɗinta, aka sauke ta, aka kawo Bankole. Bankole ya riƙe majalisar shi ma da daraja har ya gama.
Oladimeji.
Aka zo aka zaɓi Tambuwal. Tambuwal ya riƙe majalisa da duk rikicin da ya taso na jam'iyyar PDP da shugaban ƙasa Goodluck a wannan lokacin. Duk da haka Tambuwal ya riƙe majalisar har ta kai ta kawo fadar gwamnati ta kawo matsalar da su shugabannin majalisar suka balle suka koma jam'iyyar adawa.
Ya gangaro zuwa Yakubu Dogara.
Ka gane yayi? Aka zo Yakubu Dogara, wasu suna so, wasu ba sa so, amma aka duba aka ce dattaku, mutunci, aka ɗauke shi aka bashi speaker. Ka gane yayi? A yanzu speaker za ta je Northwest ne.
Arewa maso yammacin ƙasar nan.
Arewa maso yammacin wannan. Senate president zai je South East ko South South. Deputy speaker zai fito daga North Central, kamar yadda Ibrahim Mantu da Haruna Abubakar suka yi.
Ka gane yayi?
Na'am.
Nan kuma speaker dan North West da dan North East. Katina Babayo.
Babayo.
Babayo shine deputy speaker na. To kaga ka yi balancing din kujerun majalisa a cikin mutunci. Idan kana so ka yi consolidating demokradiyya, kana so ka samu demokradiyya mai amfani, mai ci gaba, wadda za ta kula da wannan, sai ka yi wannan. Kuma Allah da iko, a Northwest din mutum biyu su suke nema suke kan gaba daga North East, ai daga North West, da shi Makki Abubakar Elema da Honorable Tajuddin.
Tajuddin, na'am. Ta yana ganin Honorable, da wannan gaba bari mu je hutun rabin lokaci, ana kashi don muka dawo sai mu daura, saboda masu kallon mu na san sun zagu da shigo shirin.
idan ka duba
To Fatima, gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 140.
Wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu ga lokacin naku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin. To a fata barkamu.
To na kai ke Fatima, barka da za mu buɗe shirin da kira na musamman. Ga dai lambar akata akwatin rediyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai Malam Usman, barka da shigowa.
Yana magana daga Kano.
Na'am.
To Hajiya Fatima, kullum na faɗa ina da
Sorry.
Lallai fa Fulanin nan ne.
Da to lalle kan akwai mai ɗin.
Ne da baki tsoro da fulatanci, Hajiya Fatima, mu ma san Fulani a Kano.
Ai abu biyu ake bata ai, Ita da bata da rijiyan mai.
Kuma duk Fulanin. A
A to muna da Dangote a Kano.
Ga dan tsakiya nan kai yana.
To a gurguje, Abdul Fata.
Na'am.
Kamar yadda kai maganar naɗe-naɗe da ake a Kano. Ake naɗe-naɗe.
Na'am.
So magana ta gaskiya, ni na kan kasa fahimta irin ta hikima ta shugabanni. Ka shekara 8 baka ɗauki ma'aikata ba, baka yi naɗe-naɗe ba, sai a daƙiƙoƙi 'yan kaɗan, kwanakin da suka rage ba su kai wata 2 ba, a nan za ka ɗauki ma'aikata, a nan za ka yi naɗe mukamai. So magana ta gaskiya, shugabanni ba su yi wa kansu adalci.
Ba sa yi wanda za su gaje su adalci.
Ba su yi wa kansu adalci, magana ta gaskiya. Ka shekara 8, a shekara 8 ɗin abin da ke gaya maka, APC ba ta ɗauki mutum 800 aiki a jihar Kano ba.
Wai.
Amma yanzu akwai ma'aikatar da ƙwaya ɗaya suka ba da ma'aikatan da za a ɗauka wajen mutum 2,000. So kaga in ka duba lamari irin wannan, suka ga jama'a ta gaskiya, magana ta gaskiya, ba a yi wa talaka adalci. Ya kamata shugabanni su jajirce lokacin da Allah ya ba su dama, su yi abin da ya kamata, wadda idan ka zo tafiya ka daina magagi da firgicin zaka bar mulki, ka bar shi salin alin, kai wa Allah godiya da lokacin da Allah ya baka, ka tafi na baki ka alaikum. So a gurguje, shi honorable naji ina magana ta gaskiya, honorable, ku yan siyasa ne, amma ba ku yi wa kanku da al'umma adalci yan siyasa. Domin mu talaka yanzu da za ka tambaye mu me bambancin soja da mulkin siyasa, mu ba sani ba. Magana ta gaskiya, ba za mu iya faɗa maka ba, babu bambanci. Magana ta gaskiya, babu bambanci. So abin da nake tunani ko kuma nake so na faɗa anan shine, yanzu kaga an yi sahihin zaɓe, APC ta ci zaɓe. So 'yan siyasa su ya kamata su zo su mara wannan gwamnatin baya ta kai gaci, domin siyasar nan abincin ku ne. Ku kuka san siyasar nan, ku kuka san amfanin ta, mu ba mu san amfanin ta, magana ta gaskiya. Saboda haka ni kiran da nake yi, 'yan siyasa su taru su mara wa jam'iyyar APC baya ta shekara 18 kamar yadda jam'iyyar PDP ta shekara 18, sai a tantance wane ne ifi wani, magana ta gaskiya fa. So amma idan har yanzu za a fara ikirarin cewar kaza an yi kaza, kaza an yi kaza kaza, za a sake firgita gwamnatin ne ta zo ta gaza gwamnatin Buhari, wadda mu muna fatan cewar za ta tura inda Buhari ya bari, ta kuma fi Buharin ma, mu haka muke fata. Saboda haka dan Allah da Annabi, ni ina kira ga 'yan siyasa da a rinka duban Allah, ana faɗan magana ta gaskiya, ana kuma ƙara wa al'umma ƙaimin su fito su jajirce akan.
Taimakawa ƙasa. Kamar da shi wanda ya sake faɗi a gurguje, magana ta gaskiya, jam'iyyar Peter Obi magana ce, magana ta gaskiya, jam'iyya ce wacce aka ɗora ta a doron kabilanci dama. Magana ta gaskiya, akan doron kabilanci aka ɗora ta. Saboda haka za su yi ta faɗan maganganun da ba su dace ba, kuma suna faɗan maganganun da ba za su yi wa ƙasa daɗi ba, wanda da dan Allah aka ɗora ta, dan ci gaban ƙasa aka ɗora ta. So magana ta gaskiya, za a gurgurun kaddara, za a zo kuma a saki dukkan al'amura ga Allah, a kuma koma ga Allah, a kuma sake tarawa zaɓe na gaba. So da wannan a gurguje nake wa shi honorable fatan alkhairi, nake masa fatan Allah mai da shi gida lafiya, ko kuma Allah tashe ku lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya taimaki shugabanninmu. Da wannan nake muku fatan alkhairi, a tashi.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Alhaji Abdul Fattah, Malama Fatima da Honorable a Gado, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Barka da shigowa, SMD.
Oil Sheikh, ba lokaci da mun yi maganar Ramadan basket, amma dai ba lokaci, a gurguje. Alhaji Habibu ya gama da abin da ya kamata mu sai dai sabo da yi. Kawai zan ɗauki magana guda ɗaya, maganar gayyatar shi SAN, wato Attorney General, da kuma ministar kuɗi da sakataren gwamnati da majalisa ta yi kan wato wasu kuɗaɗe. Duk da cewar ba mu san me zai biyo baya ba, an yi hauji da su ne ko kuma ya aka da su, amma mu sani wayannan mutane guda uku drivers ne na bunƙasa dukkan wani al'amari da ke da nasaba da tattalin arziki na ƙasa, ko in ce na Najeriya, domin ba ka gane kunshin gwamnati da 'yan da ta sa gaba sai ka kalli ministan kuɗi da kuma waye sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikata. A yi haƙuri, zan koma da mu baya saboda wannan maganar. Da sun yi abin da ya dace, watakila da an yi aikin nan na ruga da aka bujiro da shi a lokacin da aka bujiro da shi, wasu gwamnoni suka ce ba su yadda ba. Da sun yi abin da ya dace, da an fara wannan maganar livestock transformation plan na gwamnatin tarayya da aka tsara yi, wanda aka rantaba hannu ranar 21 ga watan Maris shekara ta 2018, kuma aka ce zai fara aiki ranar 30 ga watan Mayu shekara ta 2019. Da sun yi abin da ya dace, da African Continental Free Trade Area ɗin nan shi ma da ya fara aiki a wannan lokacin da aka ce zai fara aiki. Wato idan ka duba wa'innan ƙunshi abin da na faɗa, in ka duba jaridar yau The Punch, cewa aka yi naira tiriliyan 18 ne aka kashe wajen shigo da kayan girki, man gyaɗa, manja misali, nama, har da nama a cikin kayan da aka shigo da kayan noma, tiriliyan 18. Ina manya-manyan filayenmu da muke da su? Ranar 4 ga watan Afrilu na wannan shekarar cewa aka yi manja kawai na naira biliyan 300 aka shigo da shi Najeriya. Malam, me yake damun mu? Ina ake, ina shugabannin, me muka sa a gaba? Duk ƙasashen da suka sa hannu a Free Continental Trade Area ɗin nan, Najeriya ce suke sa ran ta jagoranci abin nan, ta sa ɗan ba. Wa'annan mutanen kuma gashi nan sun zo sun fige a yawan waso su. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya ciyar mana da ƙasar mu gaba. Ba mu da inda ya fi Najeriya, muna ƙaunar ƙasar mu. Allah Ubangiji ya daidaita mana al'amura. SMB daga jihar daga Lagos, na gode, a tashi lafiya.
To, muna godiya, SMD. A gurguje, bamu da lokaci, don ko ba kuma ma bai dai samu daman yin muku taliki akan wannan ba saboda lokacin ya riga tafi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke tare kuma daga ina? Kai ne kira na ƙarshe. To, a gashi mun rasa wannan kira ɗin. A Fatima, yana ganin a gurguje, gashi saura mana minti 1 ne. To, a honorable, ba mu sani ba ko minti 1 zai iya isan ka.
Eto, duk abin da SMD ya faɗa wannan gaskiya ne. Inda wannan yarjejeniyar da aka yi na Continental Trade, African Continental Trade, Nigeria ta jagoranta, inda an yi da an bi master plan ɗin, an yi implementing, to da ta ceci Afirka ma daga wannan halin wannan da ake ciki. Sai kuma wannan turka-turka ta majalisa, jam'iyyar APC ya kamata ta zauna ta yi zoning ɗin wannan kujerun zuwa kowane ɓangare na Najeriya, kowane ɓangare su je su yi zaɓe, su zaɓi wadda Allah ya bama.
Ina gani wannan shine mafi wannan. Shi kuma Malam Usman da bai gane mulkin soja da mulkin farar hula ba, to mulkin farar hula ita ce wadda take ɗaukan ma'aikata 3,000, idan za ta gama sai wata gwamnati ta zo ta kira ta ghost workers.
Na to masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau, wanda yau Alhamis, kamar yadda kuka sani, ni da Fatima za mu tafi hutun ƙarshen mako, wanda kuma a kamar ni zan iya cewa muku sai mun haɗa da ku bayan sallah, da kuma Fatima za ku ci gaba da fafata a sati mai zuwa insha Allah kai mu tare da Umar da Fa'iza. Da haka muke ƙara kira ga mutane mu dukufa mu ta addu'o'i a cikin wannan wata, mu sanya 'yan uwanmu da junanmu da kuma ababe da ya kamata, sadaka, kyautatawa, ciyarwa, shayarwa, yawaita istighfar da dai makamantansu. Sannan kuma sako zuwa ga 'yan social media, musamman masu ta'ammali da shafukan sada zumunta, ku ji tsoron Allah, ku daina yaɗa barna kuna haddasa fitina, da musamman ma abin shafi harkan malanta da su ababe. Ka ji an gutsuro wancan TV, an gutsuro wancan bidiyo, ana sanyawa, ana kuma sanyawa domin a tada hankali, musamman waɗanda suke wato fassa abin shafi harka na addini. Abin da baka sani ba baka san shi ba, kai abin da ka sani kuma ka sani. Faɗa in faɗa ta malamai ne, ku bar malamai su yi kayan su, amma ku kuma ku je kuna ta yaɗa barna, barna ce. Allah ya samu dace. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo. Muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin da farin damu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.